Bayan Allah, watan Allah mai alfarma lokaci ne mai falala. Wannan watan da muke magana, watan Muharram, ɗaya ne daga cikin watanni masu guda huɗu da aka haramta a yaƙi a cikinsu. Da haka ku sani, saɓo a cikinsa, irin mummunan saɓo irin shirka, Allah ya kiyaye mu, da irin mummunan saɓo irin bidi'a, Allah ya kiyaye mu, da irin saɓawa Allah manya-manya kaba'irai, su ma duka Allah ya kiyaye mu. Ana kambama girman laifinsu, ana kambama girman laifinsu a kowane zamani, a kowane guri mai daraja. Shi zunubi in ka yi shi a lokacin da Allah iware na falala ne, to girman zunubi yana bambanta da lokacin da ba Allah iware na wannan ba. Haka zunubi in ka yi shi a gun da Allah iware na falala ne, yanzu ka je ɗakin Allah ko Madina kai sabo, to ya bambanta da ka zo Kano kai sabo. To haka kuma lokaci ma, azumin zunubin da za ka yi a watan Ramadana ya bambanta da zunubin da za ka yi a watan bayan sallah, bayan Ramadan, saboda alfarman lokacin. To haka zunubin da za ka yi a wannan wata ya bambanta da in zunubin watan jiya kai ko za ka yi sai watan gobe. Saboda haka ku faɗaka da kyau, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Bayan Allah, kar ku yi sabo a cikin waɗannan lokuta. An hana sabo a kowane lokaci, amma kamar ka ce ba kamar wannan lokacin. Ubangijinku tabaraka wa ta'ala ya hana ku, inda ya ce: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika dinul Qayyim." Sai ya ce: "Fala tazlimu fihinna anfusakum." A waɗannan watanni guda huɗu kada ku kuskura ku yi zalunci, ma'ana ku yi sabo a cikin su. Tafsirin wannan aya ya tabbata daga babban wani tabi'i, Qatada, Allah ya ƙara masa rahama, cewar ya ce zalunci a wannan watanni guda huɗu, da Rajab da Zulqa'ada da Zulhijja da wannan wata Al-Muharram, ya ce girman zunubin laifin nasa ya fi sauran da ba kai ba, tare da cewar a duk lokacin da kai zunubi yana kana da laifi, amma ba kamar kai a wannan watan. Allah ya taimake mu.